Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ƙasar nan ta yi sa'a da har yanzu bata rabe ba, duk da irin ƙalubalen da aka fuskanta da ka iya wargaza ta. Buhari ya bayyana hakan ne sa'ilin da yake karɓar rahoton kwamitin taron tsaro na ƙasa wanda aka yi a ranar 26 ga watan Mayun shekarar 2021 da muke ciki daga majalisar wakilai. 'Yan majalisar ne suka gabatarwa da shugaban ƙasar rahoto a ƙarƙashin jagorancin kakakin majalisar Femi Gbajabiamila a ranar Talata. Mu 'yan Najeriya ƙasa ce mai sa'a, kuma ya kamata mu yi wa kanmu murna duk da barazanar da muka fuskanta da ka iya raba kanmu, a cewar shugaban a cikin wata sanarwa da kakakinsa Femi Adesina ya fitar. Buhari ya shawarci shugabanni da su girmama al'umma na ƙasa da na sama ta yadda mutanen za su lizimtawa kansu mayar da alheri da aka yi musu. Ya kuma ci gaba da cewa girmamawa ga mutane ita ce a ƙyale su su zaɓi wanda suke so a matsayin shugabansu ba tare da nuna bambancin jam'iyya ko na addini ba. To nan ma gwamnatin tarayya ta baiwa al'ummar Najeriya tabbacin cewa za a yi adalci a shari'ar da ake yi wa jagoran ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu. Ministan Shari'a Abubakar Malami shine ya tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa da hadiminsa akan harkokin yada labarai Dr. Umar Jibrilu Gwandu ya fitar, inda yake cewa za a yi hakan ne a bisa tsarin bashi damar kare kansa da ke kunshe a cikin kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Ministan ya kuma yaba matakin ƙungiyar nan ta 'yan kabilar Ibo Ohanaeze Ndigbo akan hada ayarin kwararrun lauyoyi da masana shari'a da za su sanya idanu a zaman shari'ar da za a yi wa Nnamdi Kanu. Ya ce matakin ƙungiyar ya daɗa tabbatar da amincewar Ohanaeze Ndigbo na kasancewar 'yan Najeriya da kuma matsayarsu na bin dokar ƙasar nan, a yayin da kuma suke bayyanawa ƙarara cewa ba za su ƙalubalantar ko kuma ba sa ƙalubalantar gurfanar da Nnamdi Kanu da aka yi a gaban kuliya. Ya ƙara da cewa ƙungiyar ta nuna ƙarara cewa ba ta tare da haramtacciyar ƙungiyar nan ta IPOB, sa'ad da ta ce ba ta goyon bayan kowane irin nau'i na tashin hankali a yayin gabatar da wata buƙata ko kuma wani ƙorafi. Akalla mutane 30 ne jami'an hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati suka kama a yayin wani samame a otal ɗin Parkitonian a unguwar Lekki ta jihar Lagos. A sa'ilin samaman na ranar Talata, jami'an hukumar EFCC sun samu shiga ɗakunan waɗanda ake zargi ne ta hanyar ƙwace makullan ɗakunan su daga jami'an otal ɗin da ƙarfin tsiya. Jaridar Punch ta ruwaito cewa EFCC ta bayyana cewa an kama mutanen ne a bisa zargin aikata zamba ta intanet. EFCC ta ce ta samu bayanan sirri da suka tabbatar mata da cewa otal ɗin ya zama matattarar masu aikata zamba da yaudara ta intanet, shi ya sa mata aika jami'anta. Sannan kuma ɗan majalisar wakilan Najeriya da ya gabatar da ƙuduri domin yi wa dokar da ta kafa hukumar yada labarai ta ƙasa da kuma dokar aikin jarida gyaran fuska, Olusegun Odebunmi, ya sanar da dakatar da aiki akan ƙudurin har zuwa lokacin da za a tattauna da masu ruwa da tsaki akan harkokin yada labarai. Wannan mataki ya biyo bayan kaddamar da yaƙi da ƙudurin da ƙungiyoyin fararen hula da masu ruwa da tsaki akan harkokin yada labarai suka yi saboda zargin da suke yi wa gwamnati na shirin yin amfani da dokar da za a yi domin takaita 'yancin 'yan jaridu da kafofin yada labarai. A ranar Litinin ne daukacin jaridun Najeriya suka wallafa hoto iri ɗaya a shafin farko na jaridunsu da ke nuna hoton mutumin da aka rufe wa baki. A Talatar nan ma jaridun sun kuma gabatar da sharhi na musamman akan yunkurin gwamnati na yin amfani da wannan ƙudurin doka wajen hana jama'a faɗin albarkacin bakin su. To yanzu kuma sai jihar Sokoto, inda gwamnatin ko kuma gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya yi kira ga majalisar dokokin ƙasar nan da ta tabbatar da dokar yin amfani da na'ura wajen tattarawa da kuma aikewa da sakamakon zaɓe a tsarin zaɓen ƙasar nan. A yayin da yake jawabi ga manema labarai a Sokoto, gwamna Tambuwal, wanda kuma tsohon kakakin majalisar wakilan Najeriya ne, ya shawarci 'yan majalisar dokokin na tarayya da su mai da hankalinsu akan bukatun jama'ar da suke wakilta ba ra'ayin wasu ɗaiɗaikun shugabanni ba. Tambuwal ya bayyana yaƙinin cewa ra'ayin dukkanin 'yan Najeriya shine a samar da doka wacce za ta tabbatar da sahihin tsarin zaɓe a Najeriya. Zancen ƙudurin dokar yin garan bawul ga tsarin zaɓen ƙasar nan dai na ci gaba da janyo cece-kuce tun sa'ad da aka ba da rahoton cewa 'yan majalisar sun cire shedarar da ta ce za a yi amfani da na'urori wajen tattarawa da aikewa da sakamakon zaɓe daga cikin sabon ƙudurin. 'Yan majalisa da dama sun kafa hujja da cewa amfani da na'urar zamani a tsarin zaɓen ƙasar nan ba zai yiwu ba saboda rashin ayyukan sadarwa na yanar gizo ko intanet a yankuna da dama na karkarar ƙasar nan. To a yanzu dai muna Sokoton, inda gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya bayar da umarnin yin rusau, wato rusa wata anguwa da ke wajen babban birnin jihar nan take. Aliyu Sidi Lamido, wanda shine mai baiwa gwamnan shawara akan tsara birane, ya shaida wa manema labarai cewar matakin ya biyo bayan ƙaurin suna da unguwar da ake kira da Raymond Village ta yi. Ya ce unguwar ta zama matattarar 'yan fashi da masu safarar miyagun ƙwayoyi da safarar bil'adama da harkokin baɗala. Gwamnan ya ba da umarnin ne bayan wata ziyarar bazata da ya kai a unguwar a ranar Talata tare da rakiyar shugabannin hukumomin tsaro. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce a cikin watanni 3 da suka gabata, 'yan bindigar da ke kai hare-hare a jihar sun kashe mutane 222 a yayin da suka yi wa mata 20 fyaɗe. A yayin da yake gabatar da rahoton halin tsaron da jihar ke ciki a tsakanin watan Afrilun da ya gabata zuwa Yuni, kwamishinan tsaro Samuel Aruwan ya ce a wannan lokaci 'yan bindiga sun yi garkuwa da mutane 774 tare da jikkata mutane 226, cikinsu kuwa har da mata da ƙananan yara. Aruwan ya ce daga cikin mutanen da aka kashe, 159 sun fito ne daga yankin Kaduna ta Tsakiya da ya ƙunshi ƙananan hukumomin Birnin Gwari da Giwa da Igabi da Chikun da kuma Kajuru. Kwamishinan ya ce 'yan bindigar sun kashe mutane 54 a yankin Kaduna ta Kudu, cikinsu kuwa har da mata biyar da ƙananan yara huɗu, sai kuma yankin arewacin jihar da aka kashe mutane tara. Aruwan ya ce daga cikin mutanen da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su akwai mata 239 da yara 32, kuma daga cikin mata 20 da aka yi wa fyaɗe, 13 ƙanana ne. To dangane da wannan matsala ta rashin tsaro, masarautar Daura da ke jihar Katsina ta dakatar da hawan sallah a bikin babbar sallah da za a yi sakamakon rashin tabbacin tsaro. Wata sanarwa da Danejin Daura Abdulmumin Salihu ya fitar a ranar Talata ta ce Sarki Umar Faruk Umar ya ɗauki matakin ne sakamakon matsalolin tsaro da suka addabi yankin masarautar. A maimakon haka, za a gudanar da sallar Idi kamar yadda aka saba. Bayan an kammala kuma za a gudanar da addu'o'i na musamman a fadar mai martaba sarkin domin neman dawwammamen zaman lafiya, a cewar sanarwar. Al'ummar musulmi a Najeriya za su gudanar da bikin babbar sallah a ranar 10 ga watan Zulhijja na shekarar hijira ta 1442, wadda ta yi daidai da ranar 20 ga watan Yuli. Garin Daura, wanda shine mahaifar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, na fama da hare-haren 'yan bindiga da ake zargin 'yan fashi ne waɗanda ke sace mutane da kashe su domin neman kuɗin fansa. To yanzu dai muna jihar Katsina, inda gwamnatin jihar ta Katsina ta ce ta shirya tsaf domin fara rabon kayan kariya daga cutar corona a asibitoci 361 da ke faɗin jihar, duba da samun wadatar kayan kariyar. Babban sakatare a ma'aikatar kula da lafiya a matakin farko ta jihar, Dr. Shamsuddin Yahaya, shine ya sanar da hakan a hirarsa da wakilinmu Abdulrahman Umar. Dr. Shamsuddin ya ce gwamnatin jihar na iya bakin kokarinta wajen daƙile yaduwar cutar, kasancewar a halin yanzu babu ko mutum guda da yake ɗauke da cutar a jihar. Zuwa yanzu dai kimanin mutane 31,128 ne aka yi wa allurar rigakafin cutar a jihar ta Katsina, a yayin da aka kammala zagayen rigakafin na biyu a ranar 7 ga watan da muke ciki na Yuli.
Kamar yadda muka sani, an fara allurar rigakafi na wannan ciwo na COVID-19, kuma jihar Katsina jimilla mun anshi allurai na rigakafi wanda zai ma mutum 111,700. So kuma Kowane mutum aka mai allura ta farko, za a mai ta biyu. So yanzu da nake magana da ku, mun gama wannan allura ta biyu, mun gama 7 ga watan nan, wannan na July, domin su alluran nan zuwa 10 ga wata ne za su expiring. So duka ba mu da allura ko guda ɗaya da ta yi kwantai, in ma ban da mutane da yawa da suke ta neman a yi musu, muka ce su ɗan ƙara haƙuri. In Allah ya yarda da mun sami alluran nan, za mu ci gaba da yi ma mutane. Sannan kamar yadda aka sani, yanzu dai ba mu da mutane wanda suke kwance a asibiti masu wannan cuta, amma dai duk da haka ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, domin muna bin diddiki abin da ke faruwa a sauran ƙasashe da sauran jihohi. Kamar yadda muka sani, yanzu ana ganin alamun akwai shi third wave da ake magana wanda yana iya faruwa. Saboda haka duk abubuwan da ya kamata mu yi muna yi domin mu tabbatar an kare lafiyan al'umma gaba ɗaya.
To dangane da wannan batu na corona, hukumomi a Najeriya sun ce suna sa ran karɓar rigakafin corona har miliyan 41 a ƙasar nan zuwa ƙarshen watan Satumba. Mun samu bayanin cewa ƙarƙashin tsarin COVAX za a aiko mana da alluran a cikin watannin nan masu zuwa. Allura 3,924 daga Oxford AstraZeneca da Moderna zuwa ƙarshen watan Yuli ko farkon watan Agusta shekarar da muke ciki ta 2021. A cewar shugaban hukumar cigaban wato kiwon lafiya a matakin farko, Dr. Faisal Shu'aibu. Ya kuma ce za a samar da allurar Pfizer da ta Moderna miliyan 6 da za su samu daga tsarin na COVAX a Agusta da allurai miliyan 29 daga Johnson Johnson a watan Satumba. Kawo yanzu dai Najeriya ta yi wa sama da mutane miliyan 3 allurar tun daga watan Maris. To a nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran. To idan muka dawo za ku ji yadda 'yan Najeriya mazauna Amurka ke kashe kimanin naira 82,000 wajen sayan ƙosan yin karin kumallo. Ku biyo mu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC.
08009700010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan waɗannan wayoyi na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke ta hanyar wato da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai dora, inda Hausawa ko kuma masu son cin kosai mazauna Amurka kan kashe kusan naira 82,000 kafin su iya samun wani kosai da ake yi da ake kai musu har gida. Ana sayar da wannan kosai ne akan akalla dalar Amurka 200 har da kuɗin aika shi, kwatankwacin naira akalla 82,000 kenan. Masu yin wannan kosai suna sayar da shi ne a Amurka kuma suna aika kwastomominsu da ke jihohi daban-daban. Hukumar da ke sanya idanu a kan yadda kamfanoni suke gogayya da juna ta Faransa ta ci kamfanin Google tara har ta dala miliyan 600 game da takaddamar da ta shafi haƙƙin mallaka. Ta ce kamfanin bai yi shawara da kyakkyawar aniya ba wajen ganin ya biya kafofin yada labarai kuɗin rahotanninsu da yake riƙa amfani da su. Rahotanni dai sun ce hukumar ta ɗebarwa kamfanin wa'adin watanni 2 domin ya gabatar da wani tsari akan yadda zai biya kafafen yada labarai diya akan rahotannin da ya riƙa amfani da su. Ta kuma cewa matuƙar bai yi haka ba, to za ta sanya ya biya tarar dala miliyan 1 a kowace rana. Daga ƙetare kuma, hukumar ƙasashen Afirka ta Kudu ta yi tir da Allah wadai da rikicin Afirka ta Kudun da ya yi sanadiyar mutuwar mutane 72. Zanga-zanga ta ɓarke ne dalilin tsare tsohon shugaba Jacob Zuma, inda aka shiga fasa shaguna da lalata gine-gine a lardin. Shugaban hukumar Musa Faki Mahamat ya yi kakkausar suka a kan rikicin da ya barke wanda ya yi sanadiyar mutuwar fararen hula da lalata dukiyoyin jama'a, a cewar wata sanarwa ta hukumar. An aiki da sojoji domin daƙile rikicin, sa'an nan an kama dubban masu zanga-zanga. Shugaba Joe Biden na Amurka ya zaɓi wani fitaccen mai adawa da Trump na jam'iyyar Republican, Jeff Flake, a matsayin jakadan Amurka a ƙasar Turkiyya. Sanata Flake ɗaya ne daga cikin 'yan Republican da dama da suka goyi bayan Joe Biden a yaƙin neman zaɓen shugaban Amurka na shekarar 2020, tare da mutane irin su Cindy McCain, uwar gidan marigayi Sanata John McCain. Mr. Flake da Mrs. McCain sun sha suka daga jam'iyyar Republican a jihar ta Arizona saboda nuna adawa ga Mr. Trump. A watan da ya gabata ne gwamnatin Biden ta gabatar da sunan Mrs. Cain a matsayin zaɓi domin samun mukamin jakadar Amurka ga hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya akan abinci da aikin gona. To daga fagen wasanni kuma, Novak Djokovic ɗan ƙasar Serbia ya lashe kofin gasar Wimbledon Ta baya-bayan nan samun nasara akan abokin karawarsa Matteo Berrettini na ƙasar Italiya da ƙwallaye 6-4, 6-4 da 6-3. Karo na shida kenan da Djokovic ke lashe kofin gasar Wimbledon, a yayin da kuma ya lashe jimlar kofunan gasar Grand Slam 20, bayan lashe kofunan wasannin French Open da Australian Open waɗanda suka gudana a bana. Nasarorin da Djokovic ya samu ya ba shi damar kafa tarihin zama ɗan wasan tennis na biyar a duniya da ya lashe manyan kofunan gasar Grand Slam har guda uku a kakar wasa guda, tun bayan Rod Laver na ƙasar Australia a shekarar 1969. Wani tarihin kuma da Novak Djokovic ya kafa shine na shafe kwanaki 329 a matsayin fitaccen ɗan wasan ƙwallon tennis lamba ɗaya a duniya da maki 12,113, kamar yadda hukumar wasannin tennis ta duniya ta bayyana a Litinin ɗin nan. Daniil Medvedev na ƙasar Rasha ke biye a matsayi na biyu da maki 10,370, a yayin da Rafael Nadal na Spain ke matsayi na uku wajen kwarewa a duniya da maki 8,270. Kyaftin Lionel Messi ya lashe Copa Amurka da Argentina, da hakan ya kawo ƙarshen shekaru 28 da ƙasarsa ta kasa ɗaukar babban kofi a fannin ta maula. A ranar Asabar ne Argentina ta doke Brazil mai masaukin baki ta kuma lashe Copa Amurka, karan farko da ɗan wasan Barcelona ya ci kofi a tawagar ƙasarsa. Wannan bajintar ta Messi da Messi ya yi nuna ta kawo ƙarshen masu yi masa gori na kasa ɗaukar kofi a Argentina, kuma hakan ake ganin watakila ya lashe Ballon d'Or na bakwai jimilla. Duk wanda ya lashe Copa Amurka ko European Championship ko kuma kofin duniya, sannan ya taka rawar gani a ƙungiyarsa, ana masa tsammanin zai iya lashe babbar kyauta ta FIFA a shekarar. Dalilin da wasu ke hangen Messi ne zai karɓi kyautar gwarzon ƙwallon ƙafa na duniya sun hada da cewa a wasanni 47 da ya yi a bana ya ci ƙwallaye 38, ya bayar da 14 aka zira a raga. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Allah ya ba mu alkhairinsa.